Makiya kuma ba za su ƙyale su ba.
Na'am, haka ne.
Haka dole za a yi ƙoƙari ya za a zubar wa da malamai mutuncin su, a zubar musu kimar su, ko a nuna maganar su ba ta da inganci ko ba ta da kwari. Duk wanda ma aka yi magana akan sa ma sai ce zai ɗau mataki. To irin wannan abubuwan da ake yi, wato wata barazana ne ake ta yadda nan gaba za a sa malami bai isa ya zo ya ga wani laifi ya magana akai ba.
Eh, haka.
Abin shirin da ake so ai kenan. Akwai abin da ake cewa wato isqatu shakhsiyat, a zubar da mutuncin masu mutunci, saboda in ka lura yanzu duniya yawanci so ake rashin gaskiya ya jagorance ta da ainihin wato bar mutane su baɗala su aikata abin da suka ga dama. To dole malami zai fuskanci wannan larurori waɗanda idan ya yi magana a canja maganarsa ko a juya ta, wani lokacin ma a amfani da 'yan jarida a juya magana a ta yaɗawa da sauransu. Duka wannan abu yana iya faruwa. Kuma abin da ya kamata mutane su gane a yanzu, akwai wata ɗabi'a da aka ɗauko ana musamman akan malamai. Sai malami ya yi wa'azi na awa guda ko na awa 2, sai kawai a je a samu wata gabar magana da ya faɗa sai a gutsire a yanke iya wannan minti 2, minti 3, minti 4, iya abin da suke so na biyan buƙata.
a gutsire haka,
Wani lokacin ma jone jone ake, a ɗauko can inda zai biya buƙata, inda zai biya buƙata, kawai sai a sake shi a duniya, sai a mai heading, sai a ce ai malam wani ai ya ce kaza.
a haɗa da wannan
A yi ta gumurzu, a yi ta bala'i, a yi ta masifa, masu zagi su zagi, masu hira su hira, kowa ya ta commenting. To ya kamata mutane su gane wannan siyasar da aka zo da ita a yanzu, ta zuwa ana gutsutsure maganganun malamai, a yanke iyayen da ake so, sai a yada a duniya, a ce ai malam wani ya ce kaza, a ganka da hotonka kana faɗa, da bakin kana faɗa, an ce kaza, an ce kaza, wani abun a tada kura, wani abun dan a ci mutuncin wani, wani abun dan a haɗa wani da wani, ko kuma haɗa wasu al'umma da malamai waɗanda suke su ne iyaye jagororin al'umma. Duka wannan abun yana iya faruwa, kuma yana faruwa ma da gobe. Amma alhamdulillahi ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Allah ya yi alkawari sai ya taimaki gaskiya. Duk yadda za a ɓata ta, duk yadda za a soki gaskiyar, duk yadda za a ci mutuncin gaskiyar, to Allah kuma zai taimake ta, kuma bai zai bata haka ba. Muna fatan Allah ya ba mu nasara da dacewarsa.
To malam, muna godiya, da fatar masu sauraro kun ji shawarwarin da malam ya bayar.